Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 29. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai wajen ƙarfe 5:15 na gama, na yi wa mutanen wajen sai da safe na fita, sai dai cak na ja na tsaya lokacin da na yi arba da abin da ban taɓa tunanin zan gani a daidai wannan lokacin ba. Yaya Bilal ne a tsaye kyam tsayuwar sojoji ya zube hannuwan shi duka biyu a cikin aljihun wandon kaftanin da ke jikin shi. Kamar wanda aka ce mishi ya ɗago kanshi karab muka haɗa idanu da shi. Abu na farko fara zubo min a cikin raina shine in fella da gudu, sai dai da na yi tunani sai na ga me na gudun nashi to hakan ba wata matsala ba ce. Shawara ta biyu ita ce in tafi raɓa ta gefen shi kawai na wuce, in nuna kamar ban san shi ba, sai dai matsalar ita ce ƙafafuna sun kasa motsawa balle har su yi tafiya, don haka na ci gaba da tsayuwa a nan inda nake ina kallon Yaya Bilal. Ganin ba ni da niyyar yunƙurin yin wani abu ya sa ya tako cikin wani nutsatsen taku ya tunkaro ni. Sai lokacin na ji ƙafata ta motsa na fara ja da baya, amma bai daina tunkara ta ba. Da dai na ga ya kusa cin mani sai na juya na sake fecewa a karo na biyu. Can A&E na tafi ina shige can wani lungu da mutane ba su cika bi ba na laɓe kamar wata munafuka. Na kwashe fiye da mintuna 20 a wajen zuwa lokacin na san idan koma menene yaya ya gaji ya ƙara gaba. Don haka na fito daga maɓoyata sai da na ƙare wajen da na gan shi ɗazu kallo na tabbatar da cewa baya nan, sannan na ɗago ƙafa da sauri kamar wadda ake cillawa daga cikin mashi. Na ɗauki hanyar komawa hostel, sai da yake kwata-kwata yau sa'a ba a sashi na take ba, sai da na fara hango gate ɗin hostel har ina ƙara ɗaga ƙafa. Sai kawai ganin mutum ne a gabana kamar wanda ya duro daga sama. Na yi tsalle na gefe ɗaya tsorace ina rabka salati kafin ɗaga kaina in sauke sa akan nawa shi na yi gudu ne ko kuma na tsaya. Na sake juya da na faranta na kare ya sake shiga gabana. Juyawar da na yi da sauri da niyyar bin ta wata hanyar sai na ji ni shame-shame a jikin bango. Shi kuwa ya yi babakere a gabana ya tsare gaba da baya ta yadda babu yadda za a yi in tsere, sai dai in bangaje shi zan yi ko kuma in ratsa ta jikin bango da na jingina. Ga duk wata ɗiya mace da take jin ta cika ‘ya mai cikar halitta da kamala wadda za ta shiga ko'ina ne a faɗin duniyar nan kanta tsaye ta kuma amsa cikakken suna na ‘ya mace, to ta cancanci gwarzon namiji kamar Yaya Bilal. Irin mazajen nan ne da ake kira mazajen duniya waɗanda Allah ya yi wa ilhama da kuma rufin asiri ta kowane fanni. Tun bayan rasuwar mahaifinsa a lokacin yana ajin shi na shida a makarantar firamare, yayin da babbar yayarsu Yaya Sa'a take aji na biyar a sakandare, Jamil kuma yana firamare 3. Duk da ƙanƙantar shi, Bilal bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zagewa tun ƙarfin shi wajen ganin cewa ya tallafa musu. Wannan duniya da muke ciki ta riga ta zama abin da ta zama. Mutane ba su san kowa ba daga kansu sai iyalansu, wasu ma iyalan nasu sai na kurkusa kawai. Mahaifinsu mutum ne mai rufin asiri daidai gwargwado. Bayan rasuwar shi kuma sai rayuwa take nema ta samar musu wata aba mai tsananin wahala. Ummansu ta fara sana'o'i na iri-iri domin ta samu ta tallafi ci da shan 'ya'yanta da karatunsu. To shi ma Bilal bai zauna ba, ƙananan sana'o'i na hannu babu wanda bai kama ba ya taɓa yi. Ya yi kanikanci, ɗinki ne, ya yi ɗinki, buɗe ƙaramar tireda da daidai wata hanya da ya san za ta sada shi da samun halaliyar shi. Duk da cewa 'yan uwa na iyaka bakin ƙoƙarinsu, sai dai kamar yadda na ce, wannan zamanin da muke ciki yanzu ya zama naka sai naka.
Ko da suka fara abin daga farko kamar abin arziki, sai suka zo suka watsar da su. Shi kuwa yau a duniya babu wani abu da ya fi saurin zubar da mutunci da kima da yawan bani bani, shi ne ya fi komai zubar da kima. Ko iyaye gajiya suke yi, balle kuma waɗanda alaƙa ce kaɗai da bata kai taka ba ta. Don haka suka kama kansu idan an kawo musu abin amfani ko kuma wani tallafi su karɓa su yi godiya, idan ba su da shi su yi kama-kama su rufa kansu asiri. Wannan da gidan da suke zaune shi kaɗai mahaifinsu ya bar musu a matsayin gado, su ukun da kawunsu da ya kasance ƙanin mahaifinsu, sai kuwa wata ƙaramar gona da aka sayar da ita lokacin da ya yi sa'a za ta zana jarabawar fita daga babbar makarantar sakandare. A cikin wannan lokacin ne mahaifinsu Janan ya fara neman ummansu, lokacin matar shi ba ta jima da rasuwa ba, kuma abokin mahaifinsu ne kafin ya rasu, aka ɗaura aure ta tare a kuna abinta. Nan ya haɗe Bilal da Jamil ɗin ya saka su a makaranta tare da sauran 'ya'yan shi suka ci gaba. Ita kuwa yaya Sa'a ya shige gaba aka ɗaura mata aure da wanda yake neman ta a lokacin. Bayan ta gama sakandire ta ci gaba da karatu a gidanta. Bayan ya gama sakandare ya taho nan ABU Zaria ya yi digiri ɗin shi a kan fannin jarida. Allah ya taimake shi da taimakon babban yaya. Da taimakon baban yara ya gama digiri ɗin shi da ofa ɗin shi da aikin jarida a hannu, ya fara aiki a gidan jaridar Daily Trust da kafar dama. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu ƙarin matsayi, nan da nan ya yi ƙaurin suna, ya saye gidansu da suka gada a wajen kawunsu. Ita ma yaya Sa'a ya sayi nata ya bata kuɗinta. Ya je aka ware wa Jamil nashi ya tada gini abin shi. A cikin ɗan lokacin da aka yi aurensu da Amira, sun jima suna soyayya da ita tun yana karatu a ABU, har ga shi a matsayin da yake tsaye a yau. Magidanci ne ɗan kimanin shekaru 34 wanda ilimi na musulunci na zamani ya gogar da shi. Yana fara aikin shi da Daily Trust ya ci gaba da neman kwalin masters ɗin shi a online. Bayan wannan bai dakata a nan ba, ya yi kwasa-kwasai da dama da suka ƙara mishi ƙwarewa a kan aikin shi da kuma taimakon shi na taimakon Allah a kan matsayin da yake yanzu a wajen aikin shi. Shi ne deputy manager ɗin Daily Trust. Yana da wani irin hali na son 'yan uwan shi, zumunci, kyautata wa iyayen shi. Shi ya sa har a kullum yake ta ƙara mishi buɗi Allah da haske a cikin al'amuran shi. Allah ya wadata shi da halitta, zubi da ƙira irin na maza, idan ka kalle shi sau ɗaya ba za ka so ka kau da kai ba. Irin halittar jikin shi halitta ce irin one in a million ɗin nan, wato ɗaya tamkar da dubu. Kafin ka samu mai irin ta sai ka daɗe, sai kuma alamun hutu da ya kasance cikin ni'ima da rayuwar da suke ƙoƙarin ɓoye yawan shekarun shi a duniya. Wanda idan ba faɗa maka aka yi ba mawuyaci ne ka iya cankar shekarun nashi kai tsaye. Ta kowane fanni dai Yaya Bilal irin mazan nan ne da idan mace ta samu irinsu za ta ce Allah ya karɓa addu'ar ta ya ba ta miji na kerewa sa'a. Idan kyawun ne yana da shi, dukiya da rufin asiri ma dai Allah ya ba shi, kyawun hali, kamala da nagarta duk yana da su, duk dai wani abu da ake buƙata a ɗa namiji. Miji na gari kuma uban 'ya'ya na ƙwarai, idan aka zo kan Yaya Bilal dole a ɗiga aya, sai dai me yasa ni nake ƙoƙarin guje mishi tun ƙarfi na. A yanzu da ya zagaye ni ta ko'ina, duk inda na waiga babu abin da nake gani sai faffaɗan ƙirjin shi, sai kuma fuskar shi da sai na ɗaga kai sannan zan iya ganin zagayayyen leɓunan bakin shi. Ni kuwa ban yi wani gigin ba, kaina a ƙasa yake, ina kallon yatsun ƙafata kamar duk duniya babu wani abu da ya kai su kyawu. Tattausan ƙamshin turarensa da yake yi a karan kanshi shi ne yake jagoranta ta. Ji nake kamar wani maganaɗisu ne yake ƙoƙarin janyo ni zuwa jikin shi. Haka dai nake ta ƙare mai kallo, kada ma a yi maganar wannan faffaɗan managarcin ƙirjin nashi. Da na fara ɗago da kaina na ga zan sauke idanuna a kan shi, sai in yi saurin ƙara dunkufar da kan nawa a ƙasa sosai.
Gashi a bakin hanya muke, mutane suna ta wucewa, wanda duk da cewa kaina a ƙasa yake, amma na tabbatar da kallon mu suke yi. Nan da nan ne na rai na rai da idanuna suka kawo ƙwalla. Ina tunanin ya kula da hakan ne ko kuwa wani abu ne na daban, saboda da sauri na ga ya ja baya kamar wanda wutar lantarki ta ja. Hannu ɗaya ya soke cikin aljihun riga, sannan kuma ya shafa bayan wuyan shi. Ya ce, "Don Allah ki haƙuri, amma me na gudu na Naila kamar wani maƙiyinki?" Na shiru kaina a ƙasa. Na ji ya ɗago dogon numfashi ya ajiye ya ce, "Ok, na ji, na ji, na kuma yarda ban kyauta miki ba, ɓoye kaina da na yi. Sai dai inda ba ni da zaɓi ne Naila, na yi tunanin wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ta sa in saba da ke, amma na yi kuskure a shi." Ya yi shiru yana kallo na, ni kuma da na kasa iya haɗa ido da shi saboda tsabar kwarjinin da ya yi min, na yi ƙasa da kaina. Ya sake cewa, "Ki yi min alfarma ɗaya mana, ki zo mu yi magana a nutse, kin ga nan a bakin hanya muke, sannan mutane suna wucewa da ba za mu samu mu yi magana a nutse ba." Gaba ɗaya na ji jijiyoyin jikina kamar an ɗaure su, sai lokacin na ɗago muka da idanu da shi. Sanyin jikina ya ƙaru, babu ma ta yadda za a yi in iya Musa wannan halittar da take gabana, saboda haka na gyaɗa kaina kawai, saboda a lokacin babu wata kalma da za ta iya fitowa daga bakina. Ya saki ɗan murmushi da ya sa na ji bugun zuciyata ya canja, na ƙara yin ƙasa da kaina ya ce, "Masha Allah, bismillah." Yana yi min nuni da tsallaken titi inda ya ajiye motar shi, nisan ban ma kula da ita ba sai a lokacin. A hankali na ɗaga ƙafafuwan da nake jin su kamar babu laka a jikinsu, na bi bayan shi har zuwa inda motar take. Muka jingina da motar, kaina a ƙasa ina wasa da yatsun hannuna, shi kuma yana ta aikin kallona. Bai yi magana ba sai da na ji kamar in yi fuffuke in bar wajen saboda yadda idanuwan shi da ke kaina suke suka addabe ni. Nan da nan na ji babu abin da nake so a lokacin kamar ƙasa ta tsatstsage in shiga ciki ta rufe ni. Sai da ya gama ƙare min kallo son ran shi, sannan ya yi gyaran murya ya kuma ambaci sunana cikin wata iriyar murya da ta girgiza gaba ɗaya sassan jikina. Ban iya amsawa ba, sai ɗaga kai kawai da na yi a taƙaice na kalle shi, wanda ko rabin sakan ban yi ba na sake durƙusar da kaina a ƙasa. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna A Zatona, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.